Wallahi galiban duk mutanen da ba sa yi wa Allah hidima, ba sa yi wa addinin hidima, wallahi da bakin ciki suke mutuwa da kuma ciza yatsa da bacin rai. Kuma 'ya'yan wannan zamani, in dai su ne kace zaka tara wa kuɗi, ka tara wa kanka bakin ciki da bacin rai. Kai babanka nawa ya mutu ya bar maka? Waye ya ce ka je ka ƙi ka yi wa Allah hidima, ka ƙi ka taimaki iyayenka, ka ƙi ka taimaki al'ummarka, ka ƙi ka taimaki jama'arka, wai ka je wai kana tara 'ya'ya kuɗi? Wa ya gaya maka wannan? Akwai rashin hankalin da ya wuce mutum ya ƙi gina lahirarsa, wai yana gina wai rayuwar 'ya'yansa? 'Ya'yan wannan zamanin da in ka mutu wata ɗaya sun manta kabarinka. 'Ya'yan wannan zamanin da ba sa iya zuwa su kai maka ziyara duk juma'a a kabarinka su yi maka addu'a Allah ya ji kan babanmu. 'Ya'yan wannan zamanin da da ka mutu sun yi aure, sun gina gidaje, sun manta da kai, ana ta dukanka a kabari, kai kana nan baka sani ba, kana shirme. Wallahi ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Ina magana ne akan hidimar addini. Ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Yana daga cikin kyawun zuciyar musulmi shine ya zama yana yi wa addinin Allah.